Amma na ka gani za ta sauka ba ta kawai. Kun shirya? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajj, inda ba mu gushe a tafsirin aya ta 17 cikin wannan sura ba. Kafin mu shiga, akwai sanarwa. Akwai yayan Sardaunan Misau, Alhaji Ahmad Iliyasu, shugaban kwamitin tafsiri na wannan masallaci. Allah ya wa yayansa sarkin yaƙin Misau, Alhaji Baba Akuyam, Allah ya masa rasuwa. Za ka yi masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Ubangiji ya sa aljanna ce mako masa, Allah ya alkinta masa bayansa, Ubangiji ya haskaka masa makwancinsa. Marasa lafiya, Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya, wanda suke kwance a asibiti, Ubangiji ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah subhanahu wataala ya ƙara musu lafiya, Allah ya ji kan mamatan mu gaba ɗaya. Kamar da muka saba, mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wannan yana tambaya cewa sai da yawa yakan ji mutane bayan kammala salatin tarawih suna yin azkar irin waɗanda ake yi bayan sallar farilla, shin haka ya halatta ne? A baya daga cikin sunna azkar ɗin da ake bayan sallar farilla ka yi shi bayan nafila. Idan zikiri kai wannan wanda yake buɗaɗɗen zikiri, wannan babu komai, amma zikirin da aka san ana yin shi na bayan farilla, wannan a bayan farilla ake yin sa. Sai dai ta ƙofar zikiri kuma a buɗe take, duk sanda ka so ka yi zikiri kana iya ambatan Allah, amma ba wai waɗancan da aka shar'anta a bayan farilla ba. Sallar tarawihi nafila ce ba farilla ba ce. Wannan yana tambaya ne cewa zai iya yin addu'ar sallar istikhara bayan ya gama sallar wata nafila kamar salatul duha ko raka'atul fajr. Dama abin da ya zo cikin hadisin Jabir shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idza hamma ahadukum bi amrin falyarka rak'atayn min ghairi al-fariida. Wanda ya himmatu ko yayi niyyar wani abu ko wani abu yake ransa, to yayi raka'a biyu wanda ba farilla ba. Saboda min ghairi al-fariida wannan ya ƙunshi dukkan wata nafila, ko dai ya zanto nafila ce wacce ke sananniya kamar raka'atul fajri ko abin nan sallar walaha ko tahiyatul masjid. Dai mutum ya raka'a biyu to yana iya yin addu'ar istikhara a bayanta, ba wai tana da wasu raka'o'inta ne nata na musamman ba. Abinda kawai ake buƙata ta zanto bayan raka'a biyu wadda ba ta farilla ba. Saboda mutum zai iya yi a bayansu.
Yana neman ƙarin bayani game da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa alayka bi zati ad-din taribat yadak. Wani hadisi ne sahihi na Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha, fa alayka bi zati ad-din taribat yadak. Ana auren mace dan ɗayan abu huɗu, ko dai saboda kyanta, ko saboda dukiyarta, ko saboda asalinta, ko kuma saboda addininta. Annabi ya ce to ina umartar ka da auren mai addini, fa alayka bi zati addini, ina umartar ka da auren mai addini, taribat yadaka, in ba haka ba sai hannunka sai kamfa, wato sai ka samu rashi. A wani hadisi yana nuna mana irin ɗabi'a ta mutane wajen auratayya. Sukan so su yi aure saboda ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa biyu, ko don mace tana da kyau wani zai so ya aure ta, ko kuma don tana da dukiya wani yake son aurenta, wani kuma saboda asalinta daga gidan da ta fito da dangantakar da take da shi, wannan za ta sa ya aure ta, wani kuma saboda addininta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba maka mai addini cewa ita ce gaba da komai, wato da a ce za a baka zabi tsakankanin huɗu ɗin nan, ɗaya mai addini, ɗaya mai asali, ɗaya mai dukiya, ɗaya mai kyau, to ka zabi mai addinin. In ka samu wacce ta hada hudun gaba ɗaya, shikenan ka samu abu mai wahalar samu. Wato in za ka samu mai addinin, mai asalin, mai kyan, mai dukiyar, to kaga shikenan. Sai dai wannan ba kasafai akan yi wannan tsintuwar ba. To in ka yi tsintuwar shikenan, ba wai ana nufin cewa haramun ne in tana da waɗannan ka aure ta ba, a'a. Ana faɗar irin ɗabi'un mutane wajen auratayya, wani saboda kaza, wani saboda kaza, wani saboda kaza. To sai Annabi ya maka zaɓi cewa to kai in ka tashi ka dubi ɓangaren addini. To haka nan ita ma mace in za ta yi aure ta dubi mai addini. Annabi cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yarda da addininsa da halayyarsa ya zo wajen neman aure, ku auren masa. Kaga sai Annabi ya ce addininsa da halayyarsa. Saboda haka ana son auren mace ta kware mai addini, saboda komai daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu zai iya gushewa in banda addinin. Mutum ya riƙe addininsa shine har ya mutu addininsa yana nan, sai dai ma ya karu. Amma in kyau ne zai iya dakushewa. Idan wata dukiya ce ana iya rasa ta, idan wani asali ne asalin yana iya lalacewa. Saboda ka addini shi yake wanzuwa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Allah madaukakin sarki ya ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka zama Yahudawa, wasabiina, da sabi'awa, wan nasara, da wanda suka zama nasara, wal majusa, da majusawa, wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka. Inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah, lalle Allah zai raba musu gaddama ranar gobe kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai ganin komai ne. A wannan aya mun fara tafsirin ta a jiya. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗannan ƙungiyoyi masu riƙe da addinai daban-daban guda shida. Ya ambaci muminai, sannan Yahudawa da kuma Sabi'awa, sai Nasara da Majusawa da kuma mushrikai. Allah ya ce to waɗannan duka Ubangiji zai raba musu gaddama ranar gobe kiyama. Mun ce allazina amanu ana nufin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, Waɗanda suka yi imani da Allah shi kaɗai ne abin bauta, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka yi imani da Alƙur'ani, suka yi imani da sauran shika-shikan imani duka. Wannan su ne allazina amanu. Sannan allazina hadu, su kuma su ne waɗanda suka ce Yahudawa ne, wato waɗanda suka bi addinin Annabi Musa alaihi salam suka yadda da shi. Mun yi bayani akan wannan suna nasu, allazina hadu, me yasa aka kira su da wannan suna. Wasabi'ina, da kuma sabi'awa. Sabi'awa, kamar da jiya muka fara magana akan su cewa wata daɗaɗɗiyar al'umma ce wadda ta gabaci Yahudu da Nasara, wato akwai su tun kafin ma a yi Yahudawa ko Nasara. Muka ce wannan al'umma ta sabi'awa sun kasu gida biyu. Akwai sabi'awa waɗanda suke alhunafa almuwahhidun, waɗanda suke kan hanya da take madaidaiciya, masu kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ba sa shirka. Akwai kuma sabi'awa waɗanda suke mushrikai, masu haɗa Allah subhanahu wata'ala da wani, masu bautawa taurari, masu bautawa rana da wata. To na farko waɗanda suke almuwahhiduna, sabi'awa masu tauhidi, waɗanda suka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ba su yarda su bauta ma wani ba shi ba, waɗannan su ne Allah subhanahu wata'ala ya yabe su, ya kuma yi musu alkawarin lada a cikin Suratul Baqara. Allah ce: innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ce: innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka zama Yahudu, wan nasara, da Nasara, was sabiina, da sabi'awa, man amana billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah, yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, ya kuma yi aiki na ƙwarai, Allah ce falahum ajruhum inda rabbihim, to waɗannan suna da ladan su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kuma babu wani tsoro tare da su, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Don haka Allah subhanahu wataala a wannan ayar ya yabi waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka kuma yi aiki na ƙwarai. Ubangiji ya ambace su su huɗu, ya ambaci muminai cikin wannan al'umma, sai Yahudu da Nasara kuma sabi'awa. To waɗannan duka sun kasance suna yin addini. Al'ummar Yahudawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, tun lokacin Annabi Musa alaihi salam, sun kasance sun bi Annabi Musa alaihi salam, sun yi imani da shi, suna aiki da Attaura kafin a shafe aiki da ita, kuma kafin a jijjirkita ta, a caccanza ta. Hakanan waɗanda suka riƙe addinin Annabi Isa alaihi salam da suka yi imani da shi a zamaninsa, suka yi aiki da abin da ya zo da shi kafin a goge shari'ar Annabi Isa alaihi salam da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a canza ita Linjilar kanta, a jijjirkita ta, a ainihin shigar da ƙarere a cikinta. Kafin wannan, to duk waɗanda suka yi imani daga cikinsu, to waɗannan suna da ladansu a wajen Ubangijinsu. Hakanan sabi'awa waɗanda suka kasance kafin zuwan Annabi Musa, kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, wanda suna bin addinin Annabi Ibrahim alaihi salam alhanif, wanda ya karkace wa dukkan wata shirka, ya riƙi bautar Allah subhanahu wata'ala tun gabanin saukar At-Taura, tun gabanin saukar Linjila. To waɗannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaba musu. Sannan daga baya aka samu sabi'awa waɗanda su kuma suka ƙirƙiri shirka, suka zama mushrikai, suka riƙa bautawa wasu taurari da wata da sauran wasu halittu da suke samaniya. A cikinsu aka samu alfalasifatul mushrikuna, malaman falsafa mushrikai waɗanda suka fito daga cikinsu. Da dama daga cikin alfalasifa alqudama, malaman falsafa wato na farko, wato malaman falsafa na farko sun kasance masu bautar Allah ne shi kaɗai, ba sa shirka da shi.
Suna yin imani da Allah subhanahu wataala shi kadai a matsayin abun bauta, kuma shi ne ya farar da duniya. Ba sa cewa duniyar nan wani abu ne wanda yake dawwamamme. Malaman philosophy na farko sun yi imani da al-ma'ad, cewa akwai ranar da za a sake dawo da halittu, kuma waɗannan jikkuna da suke mutuwa Allah zai kuma dawo da su, wato sun imani da ranar lahira. To waɗannan su ne sabi'una da Allah subhanahu wataala ya ce falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ne sabi'a wanda Allah subhanahu wataala yake cewa suna da ladan su a wajen ubangijinsu, kuma babu wani tsoro tare da su, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Amma sabi'a wanda suka zo daga baya, waɗanda suka koma addinin shirka, addinin bauta ma wani ba Allah ba, addinin bautar taurari, su sun yarda da cewa duniyar farariya ce, ba wai dawwamammiya ba ce. Sun yarda da cewa akwai wanda ya farar da ita. To amma duk da haka sun zanto suna bauta wa Allah tare da gumakan da suke, ko kuma tare da taurarin da suke bautawa. Kamar dai yadda Larabawan Makka, Larabawa suka kasance kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, sun yarda da samuwar Allah, amma wannan bai hana su su bauta wa gumaka ko su bauta ma wasu tare da Allah ba. To haka nan su ma sabi'awa daga baya suka koma. To waɗannan Ubangiji subhanahu wataala ya ambace su a nan gaba ɗayansu, wato da waɗanda suka yi imanin daga cikinsu da waɗanda ma ba su yi imanin daga cikinsu ba. Sannan Allah ce wan nasara, da kuma nasara wanda su ne mabiya Annabi Isa alaihi salam. Nasara, wasu malamai sun ce nasara jam'i ne na nasran, kamar nadman da nadama. A Larabci akan ce nadman ɗaya kenan, nadama da yawa, hakanan nasran ɗaya kenan, nasara da yawa. Ta mace kuma a ce mata nasraniya. Wannan ya'un ɗin da take cikin nasraniyun sun ce ya'ul mubalagha ce, kamar ahmariyun a ƙara masa ya ahmar ja, ana so a nuna jawur a ce ahmariyun, a ƙara masa wata ya ta mubalaga. To an kirawo su da wannan suna nasara saboda a farkon al'amari sun kasance tare da Annabi Isa alaihi salam, kuma sun taimaka masa wajen yaɗa da'awarsa. Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Saboda haka a farkon al'amari sun kasance tare da Annabi Isa alaihi salam, sune almajiransa al-hawariyun, sun kasance tare da shi kuma sun taimaka masa wajen yaɗa da'awarsa. To daga nan suka samo wannan suna nasara, kamar yadda wasu malamai suke gani. A lokacin da wasu kuma daga cikin malamai suna ganin nasara ɗinnan jam'i ne na nasraniyun, wanda asalinsa nasiriyun ne, aka juya shi kuma nasraniyun. Nasiriyun shine wanda yake da dangantaka da garin Nasira. Nasira kuma kamar yadda aka sani gari ne sananne a Palestine, wanda anan ne Annabi Isa alayhi salam ya taso ya girma. To duk waɗanda suka bi to wannan gari shi ake jingira Annabi Isa alayhi salam zuwa gare shi lokacin da yake da rai, ke cewa Nasiriyun, wato mutumin Nasira. To kuma duk wanda ya bi wannan, wato ya bi addinin da ya zo da shi, shi ma sai ake kiran shi Nasiriyun. To da ƙarshe kuma aka mai da shi Nasraniyun, ya koma Nasara. Ala ayi halin dai in aka ce Nasara ana nufin masu bin Annabi Isa alayhi salam da littafin da ya zo da shi, wato al-Injila, wanda suka karɓi wannan littafi a matsayin littafin, suka yadda da Annabi Isa a matsayin shine annabinsu. Sannan almajus, Allah ce wal majusa, da majusawa. Majusawa su ne masu bautar wuta. A asalin addinin almajus, majusawa su ne waɗanda suke tabbatar da cewa akwai alloli guda biyu, akwai allan alkhairi kuma akwai allan sharri. Allan alkhairi shine allan haske, allan sharri kuma shine allan duhu. Waɗannan su ne mutanen Farisa, mutanen Farisa inda ƙasar da ake cewa Iran a yanzu. To asali wannan su ne majusawa wanda suka yadda da cewa akwai alloli guda biyu. In ba a manta ba lokacin da muke tafsirin suratul Nahl, la tattakhidhu ilahaini ithnain, kar ku riƙi alloli guda biyu. Mun yi magana akan cewa waɗanda suke riƙar alloli guda biyu Su ne waɗannan majusawa waɗanda suka yarda cewa akwai Allahn haske, akwai kuma na duhu. Daga wannan ne sauran kuma a rassa na addinin majusanci ya samu. Akwai reshe-reshe da ya yi ta yi daga baya. Asali akwai wani wanda ake kira Kiyomas, wanda shi ne farkon wanda ya assasa shi wannan addini. Kiyomas shi ne farkon sarkin da ya sarauta a Farisa, ƙasar Rum, a ƙasar Iran, a tun wato daɗaɗɗen zamani, ana cewa tun kafin ma zuwan Annabi Ibrahim a.s. Shi ne farkon wanda ya sarauta a wannan ƙasa. A zamaninsa suna masa laƙabi da kiransa Zarwan, wato zamanin shi wannan sarki Zarwan, suna nufin al'azal, wato abu wanda yake ba shi da farko, tun fil azal akwai shi. To wannan su ne asalin assasa addinin majusanci. A da farko addinin ana kiran shi Zarwaniya, da suke tabbatar da cewa akwai alloli guda biyu: akwai Yazdan, Allahn alkhairi, akwai Ahrumun, shine Allahn sharri. Suna cewa da farko shi Yazdan shine Allahn da yake guda ɗaya tilo na fil azal, na tun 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 tale daman can akwai shi, shine Yazdan. Sun ce haske ne shi, kuma sai dai shekara 990 yana a matsayin shi kadai, baya da wani abokin tarayya. To kawai sai ya yi tunani, wani tunani sai ya zo masa a ransa cewa yanzu da za a samu wani allan irinsa, ta yaya za su fafata? To kawai wannan tunanin nashi kuma sai ya haifar da wani Allah, shine Ahrumun ɗin, shine Allahn sharri, shi kuma sai ya zanto Allahn duhu ne. To tun daga lokacin da wannan Ahrumun ɗin ya samu a dalilin tunanin shi wannan Yazdan ɗin, to sai zanto kuma ba zaman lafiya tsakaninsu. To suka yi ta fafatawa, suke ta fafatawa tsakanin shi Ahrumun, Allahn sharri, Allahn duhu, da kuma Yazdan, shi Allahn haske, Allahn alkhairi. Da shi ne Abul Ala'il Ma'arri a cikin Luzumiyat ɗinsa yake ishara zuwa ga wannan tatsuniya tasu, yake cewa: "Qala unasun batilun za'muhum, faraqibullaha wa la taz'umun, fakkara Yazdanu ala ghirratin fasigha min tafkirihi Ahrumun." Yake cewa fakkara Yazdan, yake cewa qala unasun batilun za'muhum, wasu mutane wanda suke magana ta ƙarya, ce faraqibullaha, yace ku ji tsoron Allah, ku daina ƙarya. Ce fakkara Yazdanu, suna cewa wai Yazdanu shine wannan Allah nasu na ƙarya na haske, yayi tunani ala ghirratin, wato tunanin kawai ya faɗo masa kwatsam a zuciyarsa, fasiga min tafkirihi Ahrumun, daga nan sai aka ƙera shi Ahrumun daga wannan tunanin nasa. To saboda haka daga wannan lokacin masu wannan addinin suke da aƙidar cewa wannan allolin guda biyu su ne suke ta fafatawa a duniya, kuma za su daina fafatawa ba. Duk da kaga sharri yana ta yaɗuwa, to shi Ahrumun din shine yayi nasara a wurin. Inda kaga kuma alkhairi yana bazuwa, to shi Yazdan din shine yayi nasara a gurin. In kaga mutum yana aikata alkhairi, to wannan yana tare da shi Yazdanu ne. In kuma ka ganshi yana aikata sharri, to wannan ya zama ɗan ƙungiyar ko ɗan addinin Ahrumun. To haka suke cewa. To daga nan, daga wannan addinin ne aka samu kuma wasu addinai a ƙasar Farisa ɗin sun yi ta wato bayyana, wanda duk kuma suna komawa ne zuwa ga wannan tushen, kamar Zaradashtiya, Zoroastrianism, waɗanda su ma kusan abin da suke faɗa shine irin wannan. Sun bayyana tun a ƙarni na shida kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam suka bayyana, wanda su waɗannan su ne suka shahara da shi sunan Almajusiyya ɗin. Su waɗannan daga banin wannan Zarnadiya ake kiransu, to daga Zarwaniya ake kiransu. Daga nan kuma da waɗannan suka bayyana, su wannan Zaradashtiya ɗin, Zoroastrianism, sai ya zanto su aka fi sani da suna Almajusiya, wato Majusawa. Sun bayyana kafin haihuwar Annabi Isa alaihissalam da ƙarni shekara 600. Kuma su ne waɗanda suke kiran Ilahul Khair, wato Allahnsu na alheri, suke kiran shi Ahura Mazda ko kuma Ormos ko Hormos, Shine alherin, shine Allahn alheri. Shi kuma na sharrin suna kiransa Ahrumun, kamar yadda ya gabata. Wannan su ce da shi shi na alherin, sai su ce da shi shine haske. To shi yasa suke bautar wuta. Wuta kamar alama ce da take nuni zuwa ga shi Allah nasu na alheri, wanda wato ita wuta din kamar bayyana ce ta Allah su na alheri a tare da ita, shi yasa sai suke bautar ta. Har yanzu zaka ga cewa mutanen Farisa suna girmama wuta ƙwarai da gaske, har da sun shiga musulunci, sun karɓi addinin musulunci, suka koma shi'ancin su, to amma wannan maguzancin har yanzu yana tare da su. Shi yasa ga abubuwan su da yawa sai kaga batun wuta. Duk shekara suna idin wuta din kanta, za ga an kunna wuta an zagaye ta ana ta wasu abubuwa. Za ga wasu shi'a na wasu wurare ma za ka ga wai duk cikin san Ahlul Bait ma har kaga an sa garwashi ana tattakawa da sauran abubuwa irin wannan. Duk wannan yana komawa ne zuwa ga asalin addinin nasu na Zoroastrianism. Sannan ita wannan shi wannan majusiyar ta faɗaɗa har ma suka yi da'awar cewa suna da wani littafi wai shi Zend Avesta. Zend Avesta ɗin wai littafin su ne wanda ya ƙunshi shari'ar su, wanda a cikin abin da aka shar'anta musu shine kar su yadda su bauta gumaka, kar su riƙa bauta gumaka. In a ce gumaka ana nufin wani sassaƙaƙƙen itace ko wani ginannen dutse ko wani abu irin wannan, amma dai za su bauta wuta, sai dai ka a bauta gunki. Shi ya daga cikin abin da shi Avesta ya karantar da su kenan, shari'ar su. Sannan almanawiya ta bayyana, ta ma shi ma addini ne, amma da ya samo shi ma tushe daga Zaradashtiya ɗin, daga nan ya samo tushe shi ma wannan almanawiya ɗin, Manichaeism suke ce masa da turanci. Shi wannan addini ana suna tura suna wato suna dangana shi ne da wani wai shi mani wanda ya bayyana a zamanin wani sarkinsu da suke kira Sabur ɗan Ardashir. A zamaninsa ne shi wannan mani ya bayyana, ya ƙirƙiro musu shi kuma wannan addinin na almanawiya tsakanin shekara ta 238 zuwa shekara ta 271 bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam. Sannan bayan shi aka ƙara samun wani ɓangare na majusanci har ila yau sake bayyana, shine almazdakiyya. Mazdakism ya bayyana shi ma, wanda shi ma reshe ne daga cikin wancan reshe na majusawa. Shi kuma ana jingina shi ne zuwa ga Mazdak. Mazdak su ce shi ne farkon wanda ya fara ƙirƙirar addinin daga ƙarƙashin addinin majusanci na asali a zamanin wani sarki Qubas tsakanin shekara ta 487 zuwa shekara ta 523 bayan haihuwar Annabi Isa alaihissalam. Da almazdakiya, Mazdakism, da shi wancan almanawiya, Manichaeism, dukkaninsu kusan abu ɗaya ne, wato suna ɗauke da aƙidar ibahiyya, cewa komai komai halal ne. Kusan ka iya cewa shi ne aƙidar gurguzu ta farko kafin a yi modernizing ɗinta ta koma gurguzu ta su Karl Marx, ta su Lenin. Kusan waɗannan su suka fara asasa aƙidar gurguzu da cewa dukiya da mata duk wannan tarayya ne, ba wani wanda zai ce ya mallaki nashi. Su almazdakiya da almanawiya kusan haka, cewa ba wanda zai iya cewa wannan dukiyarsa ce, wannan matarsa ce, wannan dukka kowa yana da tarayya a cikinsa. To kusan aƙida ce ta ibahiyya, sun zo don su halattawa kansu komai, wato don kamar a sassauta tsananin da yake cikin zaradashtiya. Zaradashtiya suna da tsanani wajen hana abubuwa da haramta abubuwa. Shi kuma wannan da ya zo da mani ya fara bayyana sai ya kawo sassauci, shi kuma sassaucin da ya yi nisa har ma yake ganin komai ya halatta. To dukkaninsu dai suna komawa zuwa ga tushe guda ɗaya, shine wannan majusancin na cewa akwai Allahn haske, akwai kuma Allahn duhu. Ta wani ɓangare za ka ga cewa waɗannan majusawa suna kama da mushrikai, tunda abin da suke yi na bautar wani Allah kamar bautar Bautar wuta shirka ne, amma sun sha bamban da mushrikai wajen su ba za su aje gunki suna bautarsa ba, su ba su aje gumaka suna bautarsa kamar yadda mushrikan Larabawa suka riƙa yi. To wannan shi ya bambanta su da mushrikai. Sannan sun sha bamban da mushrikai, su suna da wani littafi Avesta wanda suke ɗaukansa a matsayin littafin su da suke samun dokoki a cikinsa. Saɓanin mushrikan Larabawa, su ba wani littafi da suke ganin ya ƙunshi wata doka ko wata shari'a da za a bi. To nan ne suka saba wa mushrikai. To wannan sabanin da suka samu tsakaninsu da mushrikai wajen rashin bauta wa sassaƙaƙƙun gumaka da rashin da kuma yarda da wani littafi da suke ganin cewa yana kunshe da shari'a, to shi yasa aka yi ilhaƙin su da Ahlul kitabi. Ya zanto Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa sunnu bihim lokacin da aka ci su da yaƙi. To ya za a yi wajen maganar jizya? Za a karɓi jizya a gurin su kamar yadda ake karɓa a gurin Ahlul kitabi? Kun san cewa jizya ana karɓar ta ne a gurin Ahlul kitabi, ba gurin mushrikai ba. Ba a karɓar jizya daga hannun mushrikai sai gurin Ahlul kitabi. To su waɗannan za a haɗa su ne da Ahlul kitabi su ma a karɓi jizya a wajensu, ko kuma a'a, za a haɗa su ne da mushrikai da zanto babu maganar jizya? To shine a nan aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa sunnu bihim sunnata ahlul kitab, wato ku sunnanta musu sunna irin ta Ahlul kitabi, shine a karɓi jizyarsu, saboda kusancin su da suka yi da Ahlul kitabi wajen yaƙar gumaka da kuma yarda da cewa akwai wani littafi da suka yarda da shi cewa yana kunshe da shari'a. To waɗannan su ne majusawa. Sannan Allah ce wallazina ashraku. Kaga Allah ya bambance tsakaninsu da allazina ashraku. Allazina ashraku ana nufin waɗanda suka zama mushrikai, waɗanda suke bautawa gumaka da suke sassaƙawa, suna kowa yana aje nashi a gida, ko kuma kowace kabila tana da babban gunkinta da take bauta masa. To waɗannan su ne galibi in aka faɗi almushrikuna to ana nufin su waɗannan da suka riƙi gumaka suna bautar su. A sauran kuma koda kuwa akwai shirka a cikin addinin su na haɗa Allah da wani, to amma kasancewar asalin addinin nasu baya kunshe da wannan shirka, sai ya zanto an ba su wani suna daban. Za ga cewa Allah cewa lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitabi, sai ce wal mushrikina. Kaga duka yayi musu hukunci da ɗaya, shine kafirai, amma kuma sai bambance su a suna, waɗanda ya ce al ahlul kitabi, wannan kuma ya kira wasu al mushrikina. To waɗanda suka yi shirka a duka al'ummu na Larabawa da suka kasance kafin su karɓi musulunci masu bautar gumaka sun shiga ƙarƙashin wannan allazina ashraku, da waɗanda suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, don haka suna bauta ma waɗannan gumaka a matsayin suna wakiltar waɗannan mala'iku ne, kamar rumuz ne, kamar symbols ne da yake nuna waɗancan mala'iku wanda suka kira shi mata. Shi yasa suke ba su sunaye irin na mata, su ce Almanat, Al-Uzza, Allat da sauransu, irin sunayen mata. To waɗannan suna ƙarƙashin wallazina ashraku. Hakanan albarahima. Albarahima su ne masu bin addinin Hindu, masu bin addinin Hundus. To waɗannan su ma suna ƙarƙashin allazina ashraku, domin suna cewa Krishna ɗan Allah ne, abinda suke faɗa kenan. Kuma sannan suna yin gumakan shi wannan abin nan allolin nasu, suna yin gumakansu. Za ka kowanne mai bin addinin Hindu za ka ga yana da gunki da yake ajewa yana bauta masa, ya aje a gida, ya aje a ofis, duk inda yake yana tare da shi wannan gunkin da yake masa bauta. To kaga sun kama da sun fi shiga ƙarƙashin allazina ashraku, waɗanda suka yi shirka. Haka nan addinin Buda, addinin abin nan Buddhism shi ma ya shiga ciki. Addinin Buziya, su ma suna cewa Buda ɗin nan ɗan Allah ne, abinda su ma suke faɗa kenan. Buda suna cewa ɗan Allah ne, amma kuma duk da haka suna da gumaka da suke ajewa na shi wannan Buda ɗin suna bautarsa, ko ina suke tare da gumakansu suke. To su ma za su shiga ƙarƙashin wallazina ashraku. Haka nan Confucianism, addinin Confucius na mutanen China, wanda su ma suna aiki ne da koyarwar wani wai shi Kong Force. Force ɗin ƙasarsu ce, Kong ɗin kuma shi yana nufin kamar basarake ko kuma wani mai hikima, kamar mai hikimar ƙasar Fons, shi ne suke ce masa Confucius, Confucianism ko Confuciusia. Saboda haka su ma waɗannan suna ƙarƙashin allazina ashraku, sun shiga ƙarƙashin mushrikai. Saboda haka in aka ce allazina ashraku, ba ana nufin kaɗai waɗanda suke Larabawa ba, masu bautar gumaka a jazirar Larabawa da aka sani. A dukkan waɗannan addinai manya-manya da suke suna a duniya kuma har yanzu suna nan, addinin Buda, addinin Hindu, haka nan Majusawa, duk har yanzu suna nan, Sabi'awa har yanzu akwai su, suna nan a abin nan a arewacin, a kudancin, a arewacin Iraq, a Iraq, Iraki akwai su, a Sham suna nan. To duk waɗannan sun shiga ƙarƙashin abin da ayat take magana a kansa. Saboda haka kaga babu wani addini da ba zai samu inda zai shiga ba a nan. Bai shiga allazina amanu, bai shiga al-yahudu ko nasara, ko ya shiga al-sabi'ina, ko ya shiga al-majus, ko ya shiga allazina ashraku. Dole dai akwai ɓangaren da zai shiga. To waɗannan duka su ne Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Allah zai raba gaddama tsakaninsu a ranar gobe kiyama, zai yi musu hukunci na adalci. A nan jayayya tana ta kaurewa, ana ta wato musanyen hujjoji, kowanne yana da awar cewa shi nashi addinin shine gaskiya kuma shine addinin da Allah yake so. To wasu za su fahimci addinin gaskiya su bi shi, wasu kuma za su dage su ci gaba da addinin su. Ba to yadda za a yi waɗannan addinan su ɓace. A yadda ayat take nuna, waɗannan addinan ba su taɓa ɓacewa ba, za su ci gaba da wanzuwa a bayan ƙasa har lokacin da alƙiyama za ta tashi. To haka je alƙiyama kuma nan ne kowa zai san inda gaskiyar take. Idan a nan ba kowa ba ne ya fahimci gaskiya, to in alƙiyama tashi, inna Allah yafsulu bainahum, Allah zai yi bayanin gaskiyar, yayi hukunci tsakanin masu gaskiya. Kowa Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta shi da aikin da yayi. Mu'minai na gaskiya Allah ya kai su aljanna, Allah ya sa muna ciki. Kafirai kuma Allah ya kai su wuta, Allah ka tsare mu. To wannan su ne Ubangiji subhanahu wataala ya ambace su a cikin wannan ayar. A cikin Suratul Baqara, kamar yadda muka karanta, Allah subhanahu wataala ya ambaci huɗu ne kawai. Yace innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi huɗu, mun faɗi kuma dalilin takaitawa akan huɗu. A haka nan a cikin Suratul Ma'ida Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci huɗu, ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu was sabiuna wan nasara man amana billahi wal yawmil akhir fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anan Ubangiji wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Anan ma Ubangiji subhanahu wataala ya takaita akan huɗu, ya kuma yi maganar imani da Allah da ranar lahira da kuma aiki da ƙwarai. Saboda waɗannan addinan su ne addinan da a cikinsu wato akwai waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi aiki na ƙwarai. Ana samun abin ana samun sa'idun a cikinsu, ana samun shaqiyun, ana samun ɗan aljanna, ana samun ɗan wuta a cikinsu. A cikin allazina amanu su ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya imani ya yi kyakkyawan aiki to zai tafi aljanna. Haka nan a cikin al-yahudu su ma akwai waɗanda suka yi imani kamar waɗanda suka kasance tare da Annabi Musa alaihi salam, suka yi imani da shi, suka tsaya akan koyarwarsa. To waɗannan da suka mutu kafin zuwan musulunci, kafin zuwan wani addinin da ya shafe nasu, to su ma a cikinsu wanda duk suka yi imani da Allah da ranar lahira, suka yi aiki na ƙwarai, su ma za su tafi aljanna. Haka nan a cikin nasara, su ma waɗanda suka yi imani da Annabi Isa alaihi salam, sun kasance tare da shi, waɗannan alhawariyuna ɗin suka bi addinin Annabi Isa alaihi salam kafin zuwan musulunci, suka yi imani da abin da Annabi Isa ya zo da shi, suka yi aiki na ƙwarai, to su ma za su tafi aljanna. To kaga aka takaita akan waɗannan, ba a faɗi almajus wallazina ashraku ba, don waɗannan ba za a taɓa samun wasu da suka yi imani da Allah da ranar lahira a cikinsu ba. An faɗi sabi'awa saboda su ma kamar yadda muka ce akwai wanda suka kasance muwahhiduna ne, masu kaɗaita Allah ne subhanahu wata'ala, da kuma wanda suka yi shirka. To cikin su ma waɗancan da suka yi tauhidi, suka yi aiki na ƙwarai, su ma za su tafi aljanna. Sai muka ga a cikin ayoyin da suke ayoyi biyu da suke Suratul Baqara da Suratul Ma'ida, an takaita akan huɗu.
Amma da aka zo ayoyin ayar nan da take cikin suratul hajji, sai Allah ya faɗi guda shida. To amma su kaga a ciki ba a ce man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan ba, ballantana a ce falahu ajruhu inda rabbih. Sai aka ce inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Saboda a nan an ambato wasu da a cikin su babu sa'idun sai dai shaqiyun, su ne allazina almajusa wallazina ashraku. Su babu sa'idun a cikin su sai dai shaqiyun. Don haka kaga babu maganar man amana billahi wal yawmil akhir a cikin su, amma a can ana samu. To shi yasa a can aka yi maganar lada, aka yi maganar imani da Allah da kyawawan aika, aka yi maganar lada da kuma kore tsoro da bakin ciki. To wannan shine abin da waɗannan ayoyin suke karantarwa. Sabanin yadda wasu suka fahimci kamar ayoyin suna karantar da wani abu ne daban, kamar yadda za mu yi bayani. Wannan ayar tana daga cikin abin da malamai suka yi hujja da shi, musamman yawancin ɗaukakin malamai, akan cewa majusawa ba Ahlul kitabi ba ne. Majusawa ba sa daga cikin Ahlul kitabi, saboda haka ba a halatta yankansu, ba a halatta cin yankansu, ba a halatta ainihin auren matansu. Tunda da a ce suna cikin Ahlul kitabi, da an shigar da su cikin waccan ayar ta cikin suratul baqara an yabe su, ko cikin suratul ma'ida an yabe su. To saboda ba sa cikin wannan tawagar, sai ya zanto ba a kawo su cikin ayar da ta yi yabo ba, sai aka kawo su ƙarƙashin ayar da take maganar Allah zai raba gardama tsakanin su ranar gobe kiyama. Allah ce inna Allah ala kulli shay'in shahid. Allah mai ganin komai ne, yana halarci akan kowane aiki. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya musu cewa waɗannan duka su sani cewa Ubangiji yana ganin ayyukan da suke yi gaba ɗaya. Babu wani abin da za su yi Ubangiji bai san da shi ba. Inna Allaha la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake boyuwa ga Allah subhanahu wataala a sama ko a ƙasa. Ambatan waɗannan ƙungiyoyi guda huɗu, guda shida da harafin adafi ce innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina wal majus wal ladzina ashraku, ambato su a gaba ɗaya a ƙarƙashin wani wata matashiya guda ɗaya da Allah yake magana akan ta, yana nuna wasu abubuwa guda biyu. Yana nuna cewa na farko, babu a ba a izina da ansawar annabawa, wato ansawa annabawa kiransu zuwa ga sabanin da yake tsakanin addinai. Dukkanin addinai suna wato da hukunci ɗaya ne wajen dukka kowa ana buƙatar sai an kiransa kiran annabawa. Ba wanda aka ware aka ce wannan shi ya ansa kiran wani annabi ya ƙi ansa na wani, ko ya ƙi ansa kiran kowane annabi. A'a, dukkaninsu ana buƙatar su gaba ɗaya su ansa kiran annabawan Allah duka. Saboda haka wanda duk yayi ba daidai ba a kowane ɓangare yake, to Ubangiji zai kama shi, zai kama shi da laifi. In a cikin mu'minai al'ummar nan ne aka samu wanda zai bijire ma karantarwa annabawan Allah, to Allah zai kama shi. Ba maganar cewa ai daga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana shi a ƙyale shi. Haka nan sauran al'ummu masu bautar abin da masu bin Annabi Musa alaihi salam ko masu bin Annabi Isa alaihi salam, kowanensu dole ne ya bi Allah, ya bi manzannin Allah, sannan ya samu kuɓuta. To al'amari na biyu kuma shine cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne a ranar gobe kiyama zai yi wa wato waɗannan mabiya addinai duka zai musu shari'a, zai bayyana musu gaskiyar da take tsakanin gaskiyar da take cikin su. Ubangiji subhanahu wataala shi zai bayyana wa mai gaskiya gaskiyarsa, shi zai bayyana wa mara gaskiya gaskiyarsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamati. Ubangiji shi zai rarrabe tsakaninsu, rarrabe tsakanin masu gaskiya da wanda ba su da gaskiya. Tazul yawma ayyuhal mujrimun, ce waɗanda suke masu laifi a ware su daban, mutanen ƙwarai a ware su daban. Haka nan maganganu na gaskiya da aƙidu na gaskiya duka Ubangiji subhanahu wataala zai bayyana wannan a ranar gobe kiyama. Saboda me? Saboda inna Allaha ala kulli shay'in shahid, dan shine yake ganin komai. Shi yasa Annabi Isa alayhi salam lokacin da Ubangiji zai tsare shi cewa anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta 'allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alayhim shahidan Ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Saboda haka gaban Ubangiji abin da ya faɗa masa kenan, lokacin da nake nan a cikin su, ni dai na gaya musu su bauta wa Allah, ni ba ni ne na ce kai ni Allah ba ne ko na ce mahaifiyata Allah ce. Saboda haka na gaya musu ku bauta wa Allah, shine ubangijin ku, shine Ubangiji na ubangijin ku, kuma na zan mai sa ido a kansu lokacin da nake cikin su. Yayin da ka karɓe ni, sai ya zanto kai ne mai sa ido a kansu, don kai ne kake sa ido akan komai, fa anta ala kulli shay'in shahid. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine yake ganin kowane mai aiki da irin aikin da yake yi. Don haka a ranar gobe kiyama shi kadai ne zai yi hukunci, babu wanda zai yi tarayya da shi a cikin hukunci tsakanin waɗanda suka sassaba. Don haka wannan ala kulli shay'in shahid, ala ɗin nan tana nuna raqaba, wato kamar mutumin da yake tsaye a kanka, ce ya tsaya a kansa, akan ce a kansa ko da da Hausa. To saboda haka aka ce ala kulli shay'in yana nufin Ubangiji subhanahu wataala yana kewaye da ayyukanmu, babu wani abu daga cikin ayyukanmu da yake buya ga Allah subhanahu wataala. To wannan ayar da ayoyin da suka gabata na suratul Baqara da suratul Ma'ida, wasu suna amfani da su wajen nuna cewa addinai duka gaskiya suke ɗauke da shi, kuma za su kai mutane zuwa ga Allah. Suna nuna wa mutane cewa duk addinin da ka samu kanka a ciki, to kada ka damu, ka ci gaba da wannan addinin, zai sada ka da Allah subhanahu wataala. Hujjar su, wato masu wannan maganar, ina hikaito muku maganar wasu ne wanda suna danganta kansu da musulunci ne, ba wai wasu daga wajen musulunci ba. Masu danganta kansu da musulunci, wasu ma da danganta kansu da malinta, sukan ce dukkan waɗannan addinai addinai ne waɗanda za su sada ka da Allah, kowanne ka riƙe addinin Allah. Sai su kawo waccan aya cikin suratul Baqara, innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ko su kawo ta cikin suratul Maida, sai sun ce to gashi Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, kuma babu maganar cewa kai ka ce kai kake kan gaskiya, sai ba za ka ce kai ne akan gaskiya ba, saboda a nan a suratul Hajji ai Allah ya ce inna Allah yafsulu bainahum yawmal qiyamah. Ai Allah ya ce sai an je lahira ne, in ma akwai wata jiƙaƙƙiya sai an je lahira ne Allah zai bayyana ta. Amma a nan kawai kowa ya sha kurmin sai abin da yake. A yanzu akwai waɗanda suke wannan da'awar, akwai waɗanda suke nuna cewa baya halatta musulmi ya ce ma wani wanda ba musulmi ba kafiri, musamman ma Ahlul kitabi. Ba za ka ce Ahlul kitabi kafirai ba, wai ai Allah ma ba ce yi musu kafirai ba, Allah ma ai Ahlul kitabi ya kira wasu. To wannan aqidar ta fara yawa, ta fara yawa a al'alamul Islami, a tsakankanin musulmi a duniya. Ana ƙoƙarin cusawa matasa wannan aqidar cewa zafin addini ne da tsatsauran ra'ayi zai sa ka dubi wani wanda ba musulmi ka ce masa kafiri. Saboda haka in Ahlul kitabi ne ka ce masa Ahlul kitabi kawai, amma kar ka ce da shi kafiri. Ba kuma da hujjar su shine wannan ayar da ayoyin da muka ambata a baya, cewa Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim. Ta kai ma har wasu daga cikin su suna cewa lalibe ma kowa yake a duhu, ba ka da tabbas, kai ma da kace kai musulmi ne ai ba ka da tabbas. Akwai masu faɗar haka, wasu zaka gansu har da rawani a kansu na malinta. To wannan aƙida ce mai haɗarin gaske. Don aƙidar da za ta ce babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba ta fuskar addini, cewa duk addinan ɗaya ne, kowanne kana iya kabauta Allah da shi, wannan kafirci ne. Wannan ba a taɓa samun saɓani tsakanin malaman musulunci ba akan cewa mutumin da zai daidaita kowane addini da na musulunci, wannan kafirci ne. Sannan ƙaryata ayoyin Alƙur'ani ne da dama. Ayoyin Alƙur'ani da yawa sun nuna mana cewa Ahlul kitabi wanda ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin Allah ba, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, kafirai ne. Alƙur'ani ya nuna mana wannan: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, duk waɗanda suka ce Allah uku ne sun kafirta.
Ba maganar Allah bace wannan? Yayin da kace wanda ya ce Allah uku ne ya kafirta, wani ya ce a'a bai kafirta ba, wa yake wa martani? Allah. Maganar Allah yake suka. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wala taqulu thalatha in intahu khairan lakum. Kada ku riƙa cewa Allah uku ne, ku daina wannan, shi yafi muku alkhairi. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, haka Allah ya hada su, ahli alkitabi wal mushrikina, ya ce alladhina kafaru, wadanda suka kafirta. Sannan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ahli alkitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya ahli alkitabi, ya ku ahli alkitabi, lima takfuruna bi ayati llahi, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Waye ya ce sun kafirce? Ba Allah ba? Ya qul ya ahli alkitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum shuhada. Me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah alhalin kuna sani? Saboda haka ayoyin Alqur'ani da dama suna ɗauke da bayanin cewa waɗannan da suka saki hanyar Allah suka kama wasu abubuwa guda uku suna bautar su, ba kafirai sunansu a shari'ar musulunci. In su a addinin su mu'minai ne, mu suna ganin mu kafirai, to mu kuma a addinin mu mu'minai ne, su kafirai ne. Haka abin yake. Amma ka ce kafiri, ba za a ce masa kafiri ba, to me kake so a kira shi? Sannan a musulunci ya kirawo su gaba ɗaya, ce su zo su musulunta. Inda a ce addinin da suke yi gaskiya ne, musulunci ba zai, alqur'ani ba zai kirawo su ba. Allah subhanahu wataala ce qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Allah ce ka gaya ma waɗanda aka ba su littafi, Yahudu Nasara kenan, da ummiyina su ne Larabawa mushrikai, a aslamtum, shin wai kun musulunta, kun yadda kun musulunta? Saboda ka ya ce in kun musulunta kun shirya, in kun musulunta kun shirya. Saboda ashe kaga da a ce addinin da suke mai kyau ne, dan menene za a ce su musulunta? Annabawan Allah ma kansu gaba ɗaya Allah nuna musu yayi cewa dukkan annabin da yake nan da rai, annabi ya bayyana, to ya ajiye abin da ya zo da shi bi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina wa idza akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ce wa man tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Sannan ya ce afa ghayra dinillahi yabghun wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un. Allah cewa annabawa duka gaba ɗaya, saboda alkawarin da na yi da ku, lama ataitukum min kitabin wa hikma, littafin da na baku da hikimar da na baku, saboda wannan littafi da hikima da na baku, sannan wani manzo ya zo muku yana gaskata abin da yake tare da ku, la tu'minunna bihi, lalle wallahi za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, kuma lalle wallahi za ku taimaka masa. Allah ce akhadhtum ala zalikum isri, kun karɓi wannan alkawari a hannuna? Suka ce aqrarna, mun karɓa. Allah ce to ku shaida, ina tare da masu shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ce faman tawalla ba'da zalika, wannan fa asiyakin annabawa Allah yake magana, ya ce duk cikin ku wanda kuma ya bijire annabin, ya bijire ya kiban annabi sallallahu alaihi wasallama, ce fa ulaika humul fasiqun, wadanda sun zama fasikai. Sannan Allah ce afa ghayra dinillahi wabghun, wani addinin Allah suke nema kuma? A gaba can kuma Ubangiji ya ci gaba da cewa faman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na so na yi bayani sosai, to amma gashi mai daga hannu yana ta daga hannu. Insha Allah gobe za mu karkare bi iznillahi akan wannan gaba. Allah ya ba mu lada na kuskure, Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina.